Ta shida yanzu haka.
Na'am.
Akwai Muhammadu, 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 Muhammadu.
Babban magana.
Akwai Fadimatu, akwai Fadimatu, akwai Fadimatu, akwai Fadimatu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan shine gaskiya aka ce a abin ga.
Gaskiya ne. Akramakallahu, muna godiya, kuma lallai na san masu kallo za su so su ji yadda aka samu Muhammadu, aka samu Muhammadu, aka samu Muhammadu, kuma aka samu Fadimatu, aka samu Fadimatu, aka samu Fadimatu. Lokacin da muna yara akwai wani baiti da kake kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Jamilu Bauchi sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu ka laluba mu a Jamilun Kulu TV, a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Yau ma kamar kullum mukan kawo muku hirarraki da mutane daban-daban, wata ran ku gan mu wurin 'yan tauri, wata ran ku gan mu wurin alarammomi, wata rana kuma ku gan mu wurin sha'irai na manzon Allah. To yau dai komon mu ta yi babban kamu, domin ga mu tare da, in muka ce uba ba mu kuskure ba, in muka ce wa ba mu kuskure ba, in muka ce malami ba mu kuskure ba. Amma 'yan magana sun ce wai kowa ya noma cikin ruwa in yayi tsimbire ba a sani. Ba da sauri ba za ku ji tare da wa muke. Akramakallahu, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallahu, da farko tun da yau ne farkon shigowar ka wannan shafi namu mai albarka, mutane za su so su ji tare da wa muke.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله الفاتح الخاتم العظيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Da farko ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare ni da haɗuwa da wannan bayan Allah wanda aikin su yaɗa al'amuran addini da kuma nusarwa da tunatarwa. Kamar yadda shi mai gabatarwa ya nema, alhamdulillahi, kusan ni ba kowa bane ba, almajiri ne a cikin almajirai, musamman mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna dai Muhammad Nasiru Sani Saulawa. Amma dai mafi yawancin mutane sun fi sani na da Gambon Faida. Ko kuma a ce Zakir ko? To wannan shi ne.
To akramakallahu, tunda gona ce mai faɗi, aikin da ake yi aiki ne na yabo ga Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da farko kafin mu tafi yadda aka yi aka shiga yabo, akramakallahu, in mutum farkon shigowar shi ne wannan shafi namu mai albarka, mukan ɗan so mu ji tarihin shi ko da a taƙaice ne. Ma'ana yadda aka taso, ɗan gwagwarmayar rayuwa, da inda aka ɗan yi karatun boko, da inda aka ɗan yi na addini, kafin mu tafi kai tsaye a cikin shirin.
To akramakallahu, a gurguje kamar yadda kuka nema, abu ne ma'arufi ko in ce well known, abin da aka sani. Ni dai kamar yadda na faɗi, haifafan jihar Katsina ne a cikin anguwar Saulawa. Suna mahaifina Alhaji Sani na Mai Ati. An haife ni shekara ta 1975. Na yi karatun boko a Nagogo Primary. Na yi secondary farko a JSS a Gaman College. Sannan muka yi SS a can Funtuwa. Alhamdulillahi, duk a cikin wannan lokacin mun yi karatun addini gwargwado. Alhamdulillah, Allah ya saka wa mahaifanmu da alkhairi.
Amin saboda
Tun muna cikin shekaru, ƙanƙanin shekaru sun kai mu makarantar allo a wurin Malam Muɗa, Allah ya ji kansa.
shekaru Amin saboda
Mun yi karatu wurin sa, kusan duk abin da muka samu Qur'ani a wurin sa muka sani gwargwado. Alhamdulillah, gode ma Allah, shi ne ko ni da hannunsa ya kawo ma Imamu, Allah ya ƙara mashi rahama. Shi ina ce Imamu ina nufin Mamu Sheikh Labar Imam Saulawa. Ya kawo ni a matsayin almajirin shi wanda ya kawo a cikin gari hannun shi. To kusan alhamdulillah duk abin da muka samu na rayuwa na karatu wanda ake ganin wai muna da shi, alhamdulillah, astaghfirullah. To anan muka samu. Sannan a fannin tarbiyyatul askar, a tarbiyyar sufaye, ni muridin Maulana Sheikh Sani Zanguna ne radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidul Ahbab. Wannan kusan shi ne kaɗan daga cikin a taƙaice. Na yi aure, na haifi 'ya'ya aƙalla kusan takwas, biyu sun rasu, ina da kuɗi yanzu ta shida yanzu haka. Akwai Muhammadu, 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 Muhammadu.
Babban magana.
Akwai Fadimatu, akwai Fadimatu, akwai Fadimatu, akwai Fadimatu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan shine gaskiya aka ce a abin ga.
Gaskiya ne. Akramakallahu, muna godiya, kuma lallai na san masu kallo za su so su ji yadda aka samu Muhammadu, aka samu Muhammadu, aka samu Muhammadu, kuma aka samu Fadimatu, aka samu Fadimatu, aka samu Fadimatu. Lokacin da muna yara akwai wani baiti da kake yi kana cewa.
Duk gidan da ba Fadima a gare ni kango yake.
Akramakallah.
Ɗakin da ba Fadima a gare ni kango yake. To kafin dai mu zo a wannan baituka, Akramakallahu, in aka ce waƙa, wasu sukan ɗauke ta a matsayin addini.
Akramakallah.
Wasu sukan ɗauke ta a matsayin al'ada. Amma in aka yi waƙa ta Sayyidina Rasul, in aka yi magana waƙa ta Sayyidina Rasulullahi, mu muna ɗaukar ta a matsayin addini. Domin tarihi ya nuna akwai sahabban manzon Allah wanda idan har aka yi ma Sayyidina Rasulullahi zambo, yakan nemi su zo su kare janibin shi.
Sallallahu alaihi
Tarihi ya nuna cewa har yakan yi masa wasu kyaututtuka idan abin ya nishaɗantar da shi. Akramakallahu, in aka yi maganar bege, wane ne mawaƙi? Wace hanya ya kamata mutum ya bi ya zama mawaƙin Sayyidina Rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam. To, akramakallah, wannan tambaya ce wadda malamai ya kamata su ansa ta.
Na'am.
Da kuma sai gashi an tura sauran almajirin da bai ma san shi almajiri bane ba.
Akramakallah.
Amma dai alal aƙalli in an ce sha'iri, to abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa.
Na'am.
A dunkule dai in an ce sha'iri ana nufin mawaƙi.
Na'am.
To ya danganta. Wani irin mawaƙin ne?
Na'am.
Na addini ne? Ko sunan addini za ka ga kala kala ne. Akwai wanda su sukan ɗauki wata mas'ala su waƙi.
Haka.
Wasu kuma suna shammalewa gaba ɗaya. Wasu kuma khasatan suna yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ba su haɗawa da komai.
Ba su haɗa da komai.
Haka.
Sannan akwai kuma na zamani wanda su suna waƙe-waƙen irin na dambe, na kokowa, na manoma da sauransu, wasu ma dai irin haka dai.
Haka.
To gaba ɗaya alhamdulillah mu Allah ya samu a tsarin wa yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana waƙa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To akan kula kamar yadda ka nema shi cewa wane ne sha'iri. To akan kula wani abu ne na malamai, amma dai ni iya abin da ji malamai sun faɗi.
Na'am.
Wanda ke sha'iri, wanda ke shine wanda ke shauƙantar da mutane a cikin harshen yabo na su fahimci wane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Haka.
Wace hanya ya kamata mutum ya bi, ko kuma ya mutum zai san Annabi Muhammadu a waƙance.
Haka.
Wannan kusan in na dunƙule wannan magana ina cewa haka yayi.
Ga wanda bai je makaranta ba, to in zai fahimci waƙa sosai zai fahimci Annabi a waƙe.
A waƙe.
Na'am.
Ɗabi'un Annabi Muhammadu da shi kanshi.
Da halayen shi da yadda ya rayu.
In an ce ɗabi'u ana nufin komai na shi.
Komai na shi.
Yawwa. To da shi kanshi wane ne shi? Tun zaka ji wani ya waƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi salsala Annabi Muhammadu.
Haka.
Ya faɗi matayensa da ƴaƴansa har ma da sahabbansa.
Haka.
Na'am. To kaga wannan shi kenan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ɗabi'a Annabi Muhammadu, kamar yadda Qur'an an tambayi sai da Aisha, menene ɗabi'a Annabi, ɗabi'a sa shi da Qur'ani.
Na'am.
To kaga kenan wanda ya ɗauki wani abun guda biyu ya waƙe su, to ana iya ce mashi mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka.
Wannan ba abu ne sabo ba ko? Alhamdulillah ilimi ya bayyana yanzu. Ko mutum karatun boko zai yi, to ya akwai inda in ya je dole sai ya bi da kanshi ya gano waƙa wani abu ne wanda ke halattacce a musulunci.
Na'am. Haka. Ba ma ya dawo kan doron shari'a
Ba a shari'a ba, a'a, a musulunce waƙa sai ya zai samu ta. Saboda kamar yadda kowa ya sani, kamar yadda na faɗi, ilimi ya bayyana yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mawaƙa.
Haka.
Yana da mawaƙa maza da mata.
Haka.
Kuma bin ba mu tsammani haka abin yake ko? Za a kiɗi gaban shi, a yabe shi. Ban mantawa malaman suna gaya mana wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kwanci cikin gida. Shi da sai da Aisha da sauran mata haka. Da sai dan Umar na gefe.
Na'am.
Sai wasu ƴan mata suka shigo suna kiɗi suna waƙa. Ƴan matan Madina. Sai na Umar, ka san shi sai na Umaru hadarashin mai ɗin zahi ce haka.
Na'am.
Sai masu tsawa.
Na'am.
Ce ba ku ganin manzo Allah yana huta? A lokacin an ce manzo Allah ya fi da mahi, amma sai ya buɗe. Ce Umar ƙyale su, ƙyale su.
Kayya.
Muna Alhamdulillah, muna farin ciki da wanda ke farin ciki da mu.
An masa ijaza kenan.
Kaga wannan nuni ne ko?
Ijaza ce mutlaka.
Ijaza ce, alhamdulillah. Sannan an yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma wai na musuluncin ba, a'a. Mutanen Madina sun zo kamar irin hawan sallah da ake ko? Abu ne mai tarihi na zamani na musulunci. Sun zo suna waƙa lokacin sai da Aisha tana karama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ta ya ɗora bisa kafaɗanta. Ita take ta roƙa saboda tsawonta bai kaiwa ta gani sun su gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗora ta sama kafaɗa ta gani.
Suna rawa, suna waƙa, suna kiɗi. Aka yi, sai ta ce manzo ya hasbuki ya ma Aisha ya isa ƙarshe, a ya Rasulullahi, bari in ƙara. A to kaga haka wannan jango. Sannan akwai sha'iran da su suna yaban annabi ne sun sama ko a wancan zamani. A in ban manta ba, kafirai sun ma manzo Allah zamba. Malamai, ku haƙuri, ina shiga cikin gurin ku ne ko?
A karama kallon.
A sun ma manzo Allah zamba. Annabi ce, wa zai kare ni?